أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. اللهم عجل وليك الفرج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu ba mu gushe ba, muna cikin jerin wannan karatu namu da muka yi masa take da Almahdi Hujjar Allah, wanda wannan shine zama na 19 a cikin jerin waɗannan zamammaki. Kamar yadda inda muka ce salon zaman ya canza, za mu dinga ɗarhin wasu tambayoyi da suke da muhimmanci da alaƙa da al'amarin Imam Mahdi, kuma muna amsa su. Yau insha Allah tambayar da za mu fara buɗewa da ita shine mas'ala ta Ja'farul Kazzab. Wane ne Ja'farul Kazzab? Sannan kuma mun yi bayaninsa, duk da dai a cikin jerin karatun da ya gabata mun yi ishara muka ce kuma za mu zo mu yi magana a kansa. Inda a can baya mun yi ishara wane ne shi a taƙaice Ja'farul Kazzab, har muka ishara cewa abubuwan da ya aikata ya sa aka yi masa laƙabi da Ja'farul Kazzab da harshe na manzo Allah da kuma a'imma alaihimus salam. Wanda wannan Ja'far, wasu daga baya suna cewa Ja'far Tawwab, wai ya tuba, wanda shine mas'alar da za mu kalla a nan, wane ne shi kuma ya mas'alar maganar tubansa take. Wasu sun ce ƙarshen rayuwarsa ya tuba. Kafin mu yi magana shi Ja'far Kazzab, mas'alarsa kusan za mu ce kai tsaye ba ta da alaƙa da karatuttukan nan da muke. To amma saboda ta wata fuska kuma za a ce ta shafi al'amari na Imam Mahdi. Kamar yadda muka sani, shi Ja'farul Kazzab, Ja'far ɗa ne ga al-Imam Ali al-Hadi, imami na 10, ɗan uwan Imam Hassan al-Askari, kuma kamar yadda muka faɗa tun a baya, kamar ammi ne na Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Tare da haka kusancinsa bai amfana masa komai ba, sai nisan tashi da ya da ahalin Allah, iyalan gidan manzo Allah, da cutar da su da domin kuwa ya yi amfani da kusancin shi da shi da'awar imama, da'awar imama da ƙarya, ya cutar da imma alaihimus salam, ya yi ƙoƙarin haɗa baki da gwamnatin azzalumai ta wannan lokacin, gwamnatin Abbasiyawa, da ɓata al'amarin imamanci, a nasabta shi a matsayin shine imami bayan Imam Hassan al-Askari, bayan ya da'awar cewa Imam Hassan al-Askari ba shi da bai babbaya baya, ya sa aka raba, ya raba, ya gaje gadonsa, da abubuwa da duk mun yi ishara a baya da aikata na cutar da Ahlul Bait alaihimus salam. Kusan za a iya cewa ma da hannunsa a cikin al'amarin kashe Imam Hassan al-Askari, da cutar da hasse da wata sharifiya da take a gidan al'imam Hassan al-Askari, da abubuwa da a baya mun yi ishara cikin darussa na abubuwan da ya aikata, miyagun abubuwa. Tare da wannan aka yi ɗarihin wata mas'ala ko wasu suke kawo cewa a Ja'far Kazzab ya zama Ja'far Tawwab, ya tuba a ƙarshen rayuwarsa. Shin yaya al'amarin yake? Wanda magana ta gaskiya game da wannan al'amari, Ja'far Kazzab ne haka ya cika, saboda wasu dalilai kamar wanda an faɗa, dalilai na ruwayoyi da suka zo daga a'immatu Ahlul Bait alaihimus salam. Daga ciki akwai ruwaya da ita ma mun taɓa kawo ta, ruwayar Abi Khalid al-Kabuli da ya ba da labarin ya je wajen Imam Zainal Abidin alaihi salam cikin doguwar ruwaya, wacce a cikin wannan ruwayar yake tambaya Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam, yake cewa: ya sayyidi, kaifa sara ismuhu as-sadiq wa kullukum sadiqun? Me yasa Imam Ja'far Sadiq ake ce masa Imam Ja'far, ake ce masa as-Sadiq, mai gaskiya, bayan dukkan ku masu gaskiya ne? Yake tambaya Imam Ali Zainal Abidin. Qala, sai Imam Ali Zainal Abidin yake ce masa: haddathani abi an abihi an alaihi assalam anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala. Imam Zainal Abidin yake cewa mahaifina da kakannina sun rawaito daga Annabi cewa Qala, annabi ya ce: idza wulida ibni Ja'far, idan aka haifi ɗana Ja'far Sadiq, Ja'far ibn Muhammad ibn Ali ibn Husayn ibn Abi Talib, fasammuhu Sadiq. Imam manzo Allah yake cewa ku sa masa suna As-Sadiq, ku ce masa Sadiq, sunansa Ja'far. In ji annabi ya ce an haifi Imam Ja'far Sadiq, annabi yake ba da labari, in an haife shi a yi mai laƙabi da As-Sadiq, mai gaskiya. Me yasa? Fa innal khamis alladhi min wulidi alladhi ismuhu Ja'far yadda'i al-imamata istira'an ala Allah wa kadhiban alayhi, fa huwa inda Allah Ja'far al-kadhab al-muftari ala Allah. Manzo Allah yake cewa domin na biyar da za a haifa a jikokin Imam Ja'far Sadiq, shi ma sunan shi Ja'far. Dan haka a bambance Ja'far na farko, annabi ya ce an haife shi ku ce mai Ja'far. Shi kuma na biyar da za a haifa sunan shi Ja'farul Kazzab, Ja'far mai yawan ƙarya, maƙaryaci. Daga nan aka samu wannan laƙabin nashi tun a bakin manzo Allah. Manzo Allah ya bada labarin za a haife tun kafin a haifi kakan kakan kakansa, annabi ya bada labarin za a haife shi maƙaryaci ne. Kuma me yasa? Saboda yayi da'awar imama da ƙarya, yayi jur'a a lamarin Allah. Yake cewa annabi ya ce har a wajen Allah Ja'far maƙaryaci ne. Shi kuma almudda'a lima laysa lahu bi ahlin, kuma ya da'awa abin da ba ahalin haka ba ne, wato ya ringa da'awa shine imami bayan Imam al-Askari, bayan Imam Mahdi ne. Al-mukhalifu ala abi, wanda ya saba wa mahaifinsa Imam Ali al-Hadi, wal hasidu li akhi, wanda yake yi wa dan uwansa hassada, wato Imam Hassan al-Askari, ya dinga Imam Hassan al-Askari hassada, shi wannan Ja'far ɗin yana cutar da shi. Zalika alladhi yakshifu sirra Allah inda ghaibati waliyillah, yake cewa wannan shine zai saninka, shine zai kwaye wato sirrin Allah yayin ghaiba ta Imam Mahdi. Shi rawin yake cewa thumma baka Ali ibn al-Husayn buka'an shadidan, sannan Imam Ali Zain al-Abidin ne da ya kawo wannan ruwaya daga annabi ya kuka, ya kuka. Thumma qala, ka amma an tambayi Imam Ali Zain al-Abidin me yasa kake kuka, yake cewa ka anni bi Ja'farin al-kazzab wa qad hamala ala daghiyati zamanihi ala taftish amri walillah wal mughayyab fi hifdhillah. Yake cewa wallahi kamar yanzu da nake kukan da ina hango lokacin da wannan Ja'far al-Kazzab ɗin da za a haifa, dan Imam Ali al-Hadi, dan uwan Imam Askari, ya kan haife shi, Imam Ali al-Hadi, Ali Zain Abidin ne yake cewa kamar ina gani gashi ina hango shi lokacin da yake taimakawa a zaliman zamanin sa wajen a bincika gidan da Imam Mahdi yake bayan an haife shi. Wal mughayyab fi hifdhillah, kuma abin ɓoyewa fakawa da kiyayewa Allah. Wa tawkili bi harami abi jahalan minhu bi wiladati wa hirsan ala qatli in dhafira bihi wa tama'an fi mirath abi hatta ya'khudh bi ghairi haqqihi. Yake cewa wanda ya zamanto cewa saboda jahilcinsa da kwaɗayinsa yake ƙoƙarin sa a kashe mahaifinsa in ya samu dama haka, da kuma kwaɗayin gadon da zai samu daga mahaifinsa don ya ɗauki abin da ba haƙƙinsa ba ne. Da haka wannan ruwaya tana nasanta cewa wannan Jafar ɗin ya kasance a maƙaryaci ne, saboda wannan da'awa da ya ta imamanci da waɗannan miyagun ayyuka da ya aikata. Sannan daga cikin tauqi'at, wato wasiƙu da Imam Mahdi lokacin gaibarsa sura, a cikin wasiƙun da aka samu akwai wasiƙar da yake siffanta shi da maƙaryaci, ɓatacce, wanda yake yaƙa Allah, yake kishiyantar lamarin Ubangiji, wanda ya da'awa abin da ba haƙƙinsa ba. Imam Mahdi akwai a cikin inda yake siffanta shi da azzalimul ghasib, azzalimi mai ƙwace haƙƙi, saboda ya yi zalunci kuma ya da'awa abin da ba haƙƙinsa ba ne. Imam Mahdi ya siffanta shi da abubuwa wanda waɗannan suna tabbatar da kasance wannan ɓatansa da kauce hanyarsa da halakarsa duniya da lahira na da saboda abubuwan da ya aikata. Ya siffanta shi da waɗannan siffofin na zalunci da ƙwace da karɓar abin da ba haƙƙinsa ba da sauran abubuwa na miyagun ayyuka da ya aikata. Imam ya yi bayani a cikin sashin wasu tauƙi'at nashi game da shi wannan Ja'far al-Kazzab ɗin. Akwai nassin ruwaya a cikin nassin tauƙi inda Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif yake cewa wa qad da'a hadha al-mubtil al-muftari ala Allah al-kadhib bima da'ahu. Yake cewa haƙiƙa wannan shi Ja'far ɗin kenan yayi da'awa abin da yake na ƙarya Ga Allah subhanahu wataala cewa shine imami bayan Imam Hassan al-Askari, bayan ga Imam Mahdiya. Yake cewa fala adri, Imam yake cewa ban sani ba, bi ayyati halatin hiya lahu raja an yatimma da'awahu, ban san ta yaya za a ya tabbatar da da'awar da yake ta imamanci ba. A bi fiqihin fi dinillah, shin da fiqihu ne ko sanin fahimta addinin Allah ne yasa ya zama imami? Fa wallahi ma ya'rifu halalan min haramin. Imam Mahdi yake cewa wallahi bai san halal ba daga haram. Wala yufariqu baina khad'in wa sawaba, kuma iya bambance daidai da kuma kuskure. Aw an bi ilmin fama ya'lamu haqqan min batil, ko kuma da ilmi ne. Imam yake cewa baya bai san barna da gaskiya da barna ba. Wala muhkaman min mutashabihin wala ya'rifu hadda salati wa waqtiha. Imam yake cewa bai san kuma muhkami ba a cikin Alqur'ani, wannan ayan muhkama ce ko kuma abin da ake cewa mutashabih, duk bai sani ba. Wala ya'rifu hadda salati wa waqtiha, bai san hadda salati wa waqtaha, sannan kuma bai san haddi, wato iyaka na sallah, dokokin sallah da iyakokinta ba. Yake cewa an bi wara'in fallahu shahidin ala tarki salatul fard 40 yawm, ko kuma kame wasa da nisanta aikata sabo. Imam yake cewa wallahi, Imam Mahdi yake faɗa, yake cewa wallahi Allah ne shaida cewa yayi kwana 40 bai sallah ba. Imam yake faɗa ya zama zalikal dabi sha'awa, yana kasabi da neman wato tsafi da rufa ido da yaudara. Wala Allah khabaru qad ta'adda ilaykum, Imam Mahdi yake cewa wataƙila labarinsa ya iso muku. Wa hatika dhuruf muskiru mansuwa, yana bayyana cewa ya zama ko yadda yake shan giya ya maye, kuma aka yake da awashi imami ne. Wa athar isyani lillahi azza wa jalla mashhura qa'ima, yake cewa kuma burbushi na saba Allah, abubuwan da yake abu ne wanda yake a shahare, wato yana saba Allah wannan Ja'far ɗin a bayyane. An bi ayatin falyati biha, ko yana da wata aya wato mu'jiza ya zo da ita. An bi hujjatin falyuqiha, ko kuma yana da wata hujja ya kawo ta. Au bi dilalatin falyadhkurha, ko kuma da dalili ya zo da yake tabbatar da imamancin shi. Imam yana siffan shi miyagun ayyukansa wannan Ja'far ɗin, kuma a keke da awashi imami ne, banda cutar da zuwa imami ka doguwan dai tauqi. Faltamis tawallallah tawfiqaka min hadha zalim ma dhakartu wamtahinu wa salu an ayat kitabillahi fassira aw salatin farida bayin hududa. Yake cewa ka yake cewa Safir yake cewa ka nemi wannan azzalimin, ka gwada shi, ka yi masa jarraba, ka tambaye shi an ayati min kitabillahi, ko wata aya daga cikin littafin Allah, ya fassara ma ita, aw salat farida yubayyin hududaha, ko kuma ta sallah farilla ya bayyana maka iyakokinta da yadda sallah ke, wa ma yajibu fiya, da abin da ya wajaba a kan ta'alam halahu wa miqdarahu, dan ka san halin sa da wato gwargwadon sa, ka gwada shi ka gani yadda yake da a wannan. Imam yake cewa ku gwada shi, ku tambaye shi. Wa yadhhar laka awaruhu wa nuqsanuhu wallahu hasibuhu. Imam yake cewa zaka fahimci wato gwargwadon girmansa da yadda asirinsa zai tonu. Kuma fi'ilan haka an sha zuwa mai da tambayoyi da wasu ka gwada shi a lokacin ya kasa ba su amsa akan khumasi, ta haka suka gane ba shi ba ne imam bayan Hassan, Imam Hassan al-Askari, da wannan ya fara wannan da'awar tashi ta ƙarya. A ƙarshe dai Imam yake cewa hafizallahu al-haq ala Allah kare ahalin gaskiya, wa qarahu fi mustaqarrihi, tabbatar da shi a mazaunansa. Wa qad aballahu azza wa jalla an takuna al-imamatu fi akhwayn ba'da al-Hasan wal Husayn alayhi assalam. Imam yake cewa ai Allah ya ƙi ya zamanto imama ta ƙara haɗuwa, a samu imamai guda biyu daga ƴan uwa. In bayan Imam Hassan da Imam Hussein ba a ƙara samun imamai guda biyu ba. Imamai to ta yaya za a shi yana ɗan uwan imami ɗan Imam Hassan al-Askari kuma a ƙara samun imami? Zuwa dai ƙarshe. Na haka wani daga cikin shi ma nasoshi da suke tabbatar da ɓatan Ja'far al-Kazzab da abubuwan da ya aikata na miyagun abubuwa na laifuka. Ta abubuwa da yawa da suka zo dan a cikin kamar Sheikh Qudusi akwai inda ke cewa bai ma cancanci mu kawo abubuwan da ya aikata irin na miyagun laifuka ba, tare da ya rawaito ya sha giya, ya yi waye, ya yi waye, ya yi mai. To da haka tare da hakan an samu wasu da suke ƙoƙarin istidlalin tabbatar da cewa wannan Ja'far al-Kazzab ɗin duk waɗannan abubuwan da ya aikata suke nuna cewa ai ya tuba daga ƙarshe a ƙarshen rayuwarsa. Shi sa ma suke ce mai suka Ja'far Tawwab ba Kazzab ba, wanda magana ta gaskiya daga cikin dalilan ma da suke kafa za su akwai ibarar nan da ta zo a cikin wani tauƙi'i na Imam, da Imam yake cewa wa amma sabilu ammi Ja'far, a cikin tambayoyin da aka yi Imam yake cewa amma sabila ammi Ja'far wa wuldu fasabil ikhwati Yusuf.
Fasabilu ikhwati Yusuf alaihi salam. Imam Mahdi yake cewa amma makomar amina, wato baffa na Ja'far da kuma 'ya'yansa ko da ɗansa, yake cewa to makomar 'yan uwan Annabi Yusuf ne da shi. Wato yadda 'yan uwan, to sai suka fassara wannan ruwaya da cewa 'yan uwan Annabi Yusuf sun cutar da Annabi Yusuf sun tuba, wanda idan muka koma za mu ga cewa in aka tsaya tsam aka kalla cewa wannan istidlalin nasu ba zai cika ba. Alal aƙalla a yi jam'i da waɗannan ruwayoyin da suka zo na cewa ya cutar da Ahlul Baiti har a wajen Allah maƙaryaci ne, da kuma wannan ruwaya abin take nufi cewa yadda 'yan uwan Annabi Yusuf suke hassada suka cutar da Annabi Yusuf, to shi ma ka yi min hassada ya cutar da ni. Shine gaya abin da ta wannan fuska za a tabbata dan ai jam'i da wancan ruwayoyin da suke tabbatar da cewa maƙaryaci ko ba komai. Imam Zainal Abidin ya rawaito daga manzo Allah, manzo Allah ya ce har a wajen Allah Ja'farul Kazzab maƙaryaci ne har a wajen Allah. To in dai ya zama to har a wajen Allah maƙaryaci ne, da ba za a siffanta shi da wannan abin ba, ko daga baya a ce zai tuba ko wani wane ne da abin da ya kama da haka. Da haka wannan ruwa istidlalin ta da suke kafa ba zai cika ba da cewa Imam ya ce irin su abin da ya kamar yan uwan Annabi Yusuf ne, yan uwan Annabi Yusuf sun cutar da Annabi Yusuf daga baya sun tuba. A'a, sai dai ta fuskar cewa a yan uwan Annabi Yusuf, yadda yan uwan Annabi Yusuf suka yi mai hasara, to ni ma haka yi min hasada. Shine abin da yake nufi dan ai jam'i da waɗancan ruwayoyin. Duba da mutum ya karanta sirarsa da abin da yake tabbatacce mashahuri a wajen malamai, Ja'far al-Kazzab ne, maƙaryaci ne, na abin da ya halakakke ne, babu maganar tubansa. Wannan kenan ta fuskar Ja'far al-Kazzab wane ne shi, da kuma magana cewa ya tuba ko bai tuba ba, maƙaryaci ne ko ba maƙaryaci ba ne ba. Daga cikin wannan tambayoyin dai da ake yi, akwai tambayar cewa mun yi bayani akwai cewa a baya akwai darasin da muka yi akan alamomin bayyana Imam Mahdi da kuma mataimakan Imam Mahdi, inda wasu kan tambaya cewa ko kuma a ce me zai faru da a ce misali waɗannan mataimakan Imam Mahdi mutum 10,000 al'ansar alhalka da za su haɗu, kuma a ce alamomin bayyana Imam Mahdi ba su haɗu ba, shin Imam Mahdi zai bayyana ko ba zai bayyana ba? Suna yin wannan tambaya cewa ala wannan daga cikin abin da yake jawo wannan akwai cakuɗa tsakanin alamomin bayyana Imam Mahdi. Mun bambance tun a baya, muka ce a bayyana Imam Mahdi ba ta tsayuwa da cewa sai waɗannan alamomin sun tabbata. Waɗannan alamomin akwai alamomi wanda muka ce akwai hatimiya da gaira hatimiya. Alamomi hatimiya wanda za su kasance gab da bayyana Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farjahu sharif mubasharatan, waɗannan guda biyar ko shida da muka faɗa. Sannan bayyana Imam Mahdi, in dai wannan halaka ɗin suka haɗu, wannan mataimaka 10,000 ko yau suka haɗu, Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai bayyana. Bayyana Imam Mahdi ba ta tsayi da haɗuwar waɗannan alamomin kamar yadda da yawa suke ɗauka cewa sai alamomin nan sun bayyana Imam Mahdi zai bayyana, sai alamomin nan sun faru. Da haka su kuma batun alamomin nan da muka ce masa hatimiya, wanda babu makawa sai sun faru, ƙanƙantattun alamomi ne cewa sai sun faru. Na'am, su ma za su faru. Sannan kuma ba bayyana Imam Mahdi ba ta tsayi ga su ba, bayyana Imam Mahdi ta tsayi ne ga cikar waɗannan mataimakan. Da haka abin da za mu ƙara cewa shine, na'am, ko yau waɗannan mataimakan nan suka haɗu, to mutum 10,000 nan ko yau suka haɗu, to babu shakka babu makawa Imam zai bayyana. Na'am, Ahlul Bait alaihi salam a ilimin da Allah ya sanar da su na mughayyabat, abubuwan da za su faru, sun san cewa Allah ya sanar da su cewa lokaci kaza Imam Mahdi zai bayyana, shine ƙarshen lokacin da Imam Mahdi zai bayyana. Sannan lokaci kaza bayan Imam, lokaci kaza Imam Mahdi zai bayyana, sannan lokaci kaza Imam Mahdi ajalallahu ta mataimakan nan za su haɗu, sannan lokaci kaza alamomin nan za su faru. Da haka Ahlul Bait sun sani, shi sa duk suka ba da labari. Da haka babu wani karo ko yau. Da haka wannan alamomin da suka faɗa babu makawa za su faru, kamar kashe nafsu an-nafsu zakiya, kamar fitowar Sufyan da Khurasani da Yamani da Al-Khasfu bil Baida, duk da muka yi bayanin su, duk za su faru alamomin nan wanda babu makawa. Sannan kuma bayan za su faru, sannan kuma babu shakka cewa da mataimakan nan sun haɗu a lokaci guda dai, shi ma dai Imam Mahdi zai bayyana babu makawa. Da kuma waɗannan sharaɗi zai tabbata. Sannan kuma waɗannan misali yadda mutane za su fahimta, wannan misali ne kawai ne ɗauka. Misali in Imam Mahdi zai bayyana a shekara ta 2023 misali, to Ahlul Bait sun san zai bayyana a shekara ta 2023, sannan kuma sun san cewa alamomin nan za su faru ta shekara ƙarshen shekara ta 2022.
Sun san za su faru ƙarshen shekara ta 2022, shi sa suka ba da labari. To sun san duk wannan abin da zai faru, babu makawa wannan alamun za su faru. Sannan kuma a bayyana Imam Mahdi a za ta kasance, sannan kuma wannan dai mataimakan za su haɗa a wannan lokacin, yadda muka yi bayani cewa abubuwan da su faru tun daga watan Rajab har zuwa saiha da za a yi watan Rajab, sannan kuma da bai fara turo jakadu da Imam Mahdi da abubuwa da za su faru na Sufiyan, duk mun yi bayani, mutum zai iya koma waɗannan muhadarorin na baya. Da haka ko yau Imam Mahdi ya bayyana, afwan, ko yau Imam mataimaka suka haɗu, Imam zai bayyana kuma alamomi za su tabbata. Ahlul Baiti sun san duk abin da zai faru, shi sa suka ba da labari ta wannan fuskar kenan. Da haka ta wannan tambayar cewa me zai faru idan mataimaka suka haɗu kuma alamomi ba su tabbata ba, kowanne zai faru yadda Ahlul Baiti alaihi salam suka ba da labari, ko yau ne kuwa. Shi sa ko akwai wani hadisi nake da manzo Allah yake cewa da rana zai rage saura wuni ɗaya a duniya, to Allah sai ya tsawaita wannan wurin. A Imam Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif ya bayyana, ya tsaida wannan daula ta adalcin Ubangiji. Sannan daga cikin tambayoyin da ya kamata mu amsa su, ko kuma da yawa masu kan zo kwakwalan mutane, mas'ala ta kulle ƙofar tuba. Da yawa sukan tambaya cewa a in Imam Mahdi ya bayyana za a rufe ƙofar tuba, babu ƙofar tuba ko akwai ƙofar tuba? Shi ma wannan mun yi ishara a baya akan ta, to amma dai da yake muna babin amsar tambayoyi ne da suke zuwa tunanin mutane ko wasu sukan tambaya game da al'amarin Imam Mahdi in ya bayyana. A batun ƙofar tuba, na'am, ƙofar tuba ba za a rufe ta, ƙofar tuba za ta wanzu tana buɗe har bayan bayyana Imam Mahdi, har Imam Mahdi ya bayyana, kuma Imam Mahdi ba zai kulle ƙofar tuba ga kowa ba. Wannan abu ne wanda yake a bayyane, ana magana ne da wanda ba 'yan Shi'a ba. Dama wanda ba 'yan Shi'a ba, na'am, Imam Mahdi zai karɓi, ba al'amarin su mai sauƙi ne. Ana magana wanda ba 'yan Shi'a ba, Imam Mahdi zai kulle ƙofar tuba gare su? A'a. Dalili kuwa babu wani nasi da aka rawaito cewa za a rufe wata ƙofar tuba, karɓar tuba. Sannan kuma abin da muka ishara a baya cewa da'awar Imam Mahdi marhala biyu ne al'amarin Imam bayan Imam ya bayyana. Akwai ƙofa ta marhala ta wato da'awa da Imam Mahdi zai ba. Imam Mahdi ba tashi farko zai fara yaƙi da wannan, sai ya fara da'awa da kiran mutane da jan hankalinsu. Han ba da masa maka faɗa cewa ya bayyana a Makka zai tura Hakim, zai tura musu shugabanni guda biyu, duk suka kashe su, sai a na uku tukunna Imam Mahdi zai yaƙe su, sai ya zo da kansa ya musu wa'azi. Da haka ƙofar tuba ta wanzu, Imam Mahdi zai buɗe ƙofar tuba ga kowa. Mutane ma sai ya ba mutane, sai ya zamanto cewa ma yana ba su ƙofar tuba amma suna ƙin tuba. Da haka Imam Mahdi zai fara da da'awa ne. In mutum da hanyar da'awa ba ta yi ba tukunna, ko kira ga zuwa ga shirya, in mutum ba, sai maganar yaƙi. Da haka kai tsaye Imam zai yaƙi ba. Da haka ƙofar tuba za ta wanzu tana nan a buɗe ga duk wanda ya nemi tuba, sannan kuma ya zo ga wannan raya ta shirya ta Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Babu wani dalili da yake zai nuna da ya nuna cewa ƙofar tuba a kulle take. Abu ne wanda yake a bayyana ma, ba buƙatar mutum ya yi wannan, domin Imam Mahdi rahama ne ga talikai, ya zo kafa daular adalci da kuma shiriya ga talikai baki ɗaya, kamar yadda duk mun yi dogon bayani akan wannan mas'ala. Da haka ƙofar tuba za ta wanzu a buɗe, kamar mutane da yawa za su zo su tuba a hannun Imam, wasu kuma su yi taurin kai, sannan Imam zai yaƙe su. Wannan shine a taƙaice dangane da tambayoyi kamar uku kenan ko huɗu da za mu amsa a zaman mu na yau insha Allah. Sai kuma a zama na gaba za mu ci gaba da amsa wannan tambayoyin. La'alla bai fi mu ƙara darasi biyu ko uku mu rufe wannan karatu mai albarka ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.